Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, a sannunmu da sake kasancewa kuma a dai shirin namu na Fahimta Fuska, inda yau akalar shirin tamu kai tsaye ta yi diran mikiya ne akan abin da ya zama ruwan dare mai gama duniya, a wato social media. Idan aka ce social media a dunkule, na san gamu da injiniyoyi, gamu da masu tattalin arziki, gashi nan dai abubuwa daban-daban. A na san za mu samu fashin baki wanda yake wanda zai wadace mu gabaki ɗaya, a inda wannan shiri kai tsaye zai fi mai da hankali ne akan amfanin wannan social media da kuma rashin amfaninsa. A kasancewa komai da ka gani guda biyu ne, akwai amfani, akwai rashin amfani. A to za mu duba a cikin waɗannan abubuwa guda biyu, amfanin social media da kuma rashin amfaninta. A inda dai bakin namu ba baki ba ne ba, ko in ce ba sababbin fuskoki ba ne ba, a dukkaninsu a kusan sanannu ne a cikin wannan shiri na Fahimta a Fuska, inda kai tsaye zan fara da hannun dama na, wato Malam Yusuf Karofi. Malam Yusuf Karofi, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Aminu, kai ma ine maka sallama a cikin wannan shiri. Wa alaikum assalam. Sai Malam Umar, shi ma muna masa barka da shigowa. Sai kuma dan uwa Malam Qasim, shi ma muna masa shigowa, barka da shigowa cikin wannan shiri. Da kuma dan uwa kuma malami a Malam Aminu, shi ma barka da shigowa cikin wannan shiri. Sai kuma injiniyan namu, injiniya, da fatan an karaso lafiya. Masha Allah. To injiniya, tunda na tsaya a kanka kuma da kanka zan fara. Idan aka ce social media, injiniya, a dunkule me ake nufi da social media?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan aka ce kamar social media, ko ba haka bane, za ta iya ɗauka kamar wani dandali haka, ko ba haka bane, wanda wannan zai zo, wannan zai zo, dandali da za a inga musayi ra'ayi ko kuma tura wa'insu saƙonni ga sauran jama'a. Kamar za mu iya cewa abin da kamar social media za ta iya ɗauka kenan.
Na'am, wanda ya bambanta mabambantan sashi ke.
Sashi kaga tunda da akwai ɓangare akwai wanda Facebook ne, WhatsApp ne, Twitter ne, Instagram ne, duk gaba ɗaya social media ne, ko ba haka ba? Duk dai kuma saƙo dai ake ko ba haka ba ne?
ake isarwa, Na'am, gaskiya ne. To injiniya, muna godiya. A inda zan karɓi mic ɗinka kuma kai tsaye zan ba wa Malam Yusuf Karofi. A Malam Yusuf, to Malam Yusuf, akwai mic na musamman, gaskiya ne. A Malam Yusuf, kaji injiniya yadda ya faɗa mana a dunkule mai ake nufi da social media. A kamar yadda muka yi shimfiɗa a cikin wannan shiri, a komai ka gani akwai amfani kuma akwai rashin amfani. A to za mu so mu fara da amfani shi kansa na social media kafin mu shiga rashin amfaninsa, sannan kuma dai da wasu ma abubuwa wayanda suke karkashi a ɓoye, na san da yawa malamanmu da 'yan uwa duk za su fito mana da shi. A wani irin amfani ko kuma amfaninnika da ake samu, don na ce amfani na taƙaice abu a ta wannan hanya ta social media?
So assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So da farko, kamar yadda ka ambata, ita social media ɗin nan kamar zan iya cewa taimako ne da ya zo na wannan zamani namu. Nesa ce kamar ta zo kusa. So da a dama, Ammar, idan zan aika maka sako zai iya kai shekara ko watanni bai same ka ba. Haka ne?
Na'am.
So amma idan ka zuwan social media ɗin nan, sai ya zama na cewa a cikin 'yan seconds ko in ce wasu 'yan mintuna zan iya tura ma sako ya same ka.
Gaskiya ne.
So ga yana daga cikin amfani ita social media idan haka riƙe ta, domin abin da kaga al'umma ta riƙa yana da amfani, yana da rashin amfani.
media,
Amma me ya aka riƙe abin nan? Shin ka riƙe shi ne daman domin ya maka amfani, ko ka riƙe shi ne ba domin ya maka amfani ba? Yanzu hatta aiki idan kake ne, hatta makaranta, a fara da makaranta, makaranta ce kake nema, akwai wanda through media din zaka tura.
Zaka tura.
Through media din za su nemi cewa suna buƙatar ɗalibai. Through media za su cewa ɗaliban sun samu kaza. Through media Ce kaza, ɗaliban su ne kaza. Duk me kawo haka? Domin ganin cewa wannan abu ne da mafi sauƙi da zai isar da saƙo al'umma su sani. Ba al'ummar da suke zaune ba, gaba ɗaya duka al'ummar duniya. Lokacin ɗan kaɗan zaga cewa an samu wannan bayanin da ake buƙata.
An samu bayani.
Ka gani, yana daga cikin mai amfani wannan mai social media. Yana ɗaya daga cikin social media da aka samu sauƙi wurin wa'azi. Malami wa'azi za ka yi. Tana ɗaya daga cikin hanya mafi sauƙi yanzu. Ba lalle ba ne sai na zo na same ka har inda kake ko mumbarin da kake wa'azi ba sannan in saurari abin da kake magana akan shi. Idan shi malamin ko ɗaliban da suke zaune wurin malamin, akwai wanda za ga shi aikin shi kenan, zai buɗe malamin wannan kafa ta social media domin ya riƙa tura saƙonnin wannan malamin, domin tura wa'azi, nasiha ga al'umma domin waɗannan su samu.
Gaskiya, gaskiya.
Ka gani, a nan an samu sauƙi kuma an amfana domin wa'azi ne, domin ita kanta al'umma sai ana ya ake raya zuciyarta.
Sauƙi.
Da me za a raya waɗannan zuciyan?
To tun da ka ɓaro ɓangare wanda yake na wa'azi shi kansa ana amfani da shi, a zan so in koma wajen Malam Aminu.
Zai zama cewa mai da karatu na.
Inda Malam Aminu ka ji daga cikin amfanoni, duk da yanzu muna kai ne na amfanoni na shi wannan social media. A gashi Malam ya faɗa cewa kuna ƙoƙari wajen yaɗa wa'azi da ilimin muka. Zuwa yanzu Malam Aminu, za ka iya faɗar misali wani irin amfani a social media ta wajen yaɗa shi kansa ilimi da kuma wa'azuzzuka?
To, kamar yadda dai mai bayani ya riga ya fara bayani, watakila ne abin da zan faɗa kamar ƙari ne akan abin da ya faɗa.
Na'am. Na'am.
Social media tana da amfanunuwa waɗanda ba ma za a iya tattara su ba.
Mm.
Idan muka ɗauka a janibi na masu yin wa'azi da janibi na ɓangaren karantarwa, social media ta yi taimako wanda yake taimako ne da shi kanshi ba za ka iya cewa ga shi guri kaza da guri kaza da guri kaza ba.
Mm. Mm.
Misali yanzu a zamanance hanyoyin sada zumunci, ma'ana a Hausa, ana amfani da su wajen ilmantarwa, wajen wa'azantarwa da wajen karantarwa a ɓangarori da dama.
Mm. Mm.
Misali mu ɗauka ɗaya daga cikin ɓangarorin, mu ɗauka a ce Facebook ko kuma WhatsApp. Kowanne daga ciki za ka ga a yanzu a zamanance duk wani wanda ya shahara ma a ɓangaren ilmantarwa sai ka ga ya buɗe wannan shafin saboda yaɗa da'awar shi.
Mm.
Wasu ma sukan iya samun wani abu imma na shigowa addinin musuluncin gaba ɗaya, imma ko kuma mutum yana kan addinin yana da wasu fahimtoci da da bai fahimci wasu abubuwan ba, ko ya fahimta ba ta hanyar da ta dace ba, saboda da abin da yake kai mai, ma'ana abin da ya zo mai ya zo mai ta fuska wadda take ba daidai ba.
Mm. Mm.
To sai ya zamanto ta hanyar social media, ta hanyar gani da mutane da ake zubawa a da sauransu, sai ya zamanto yana menene amfanuwa.
Mm. Amfanuwa.
Akwai malamai da dama da zaka ga suna da shafuka a social media irin su Facebook, Telegram da sauransu, wanda zaka ga bari ma ba wai shafuka na wa'azi zalla ba, bari yanzu an kai lokacin da akan iya yin karatu a cikin social media, ka yi karatun a yi ma jarabawa, in ka gama ma a baka shaida a ce wane ya karanta littafi kaza.
Mm. Mm.
Shaidan ma kala kala, akan iya baka shaida ta ijaza, abu wanda yake kamar izini na cewa yanzu ka yi karatu kai ma za ka iya karantarwa. Akwai kuma shaida irin ta zamani da muke yi wanda za a baka certificate, duk dai akan karatun addinin musulunci.
Mm. Certificate. Gaskiya ne. Wato idan muka yi duba a ta ɓangaren addinin musulunci, ita kanta wannan social media an samu wasu abubuwa wanda suke na ci gaba, wanda na san kaɗan ne wanda Malam Aminu ya faɗa. To Malam Aminu, bara in barka ka numfasa a inda zan koma wajen Malam Umar. Malam Umar, a social media duk da yanzu muna ta faɗon amfanin nukanta a ɓangaren tattalin arziki, Malam Umar, wani irin amfani kuke yi da social media, ko kuma in ce wani irin amfani social media ta yi ta ɓangaren tattalin arziki?
Assalamu alaikum. To gaskiya amfanin da social media take da shi gaba ɗaya ba iya ɓangaren tattalin arziki ba, kamar yadda malam ya faɗa ba zai ƙididdigu ba.
Na'am. Gaskiya ne. Wai na zo ɓangaren ku ne, na san yanda za mu fi samun abubuwa, kuma yadda da yawa wasu na san ba su san ana amfani da wasu abubuwan ba. Na san yanzu a maybe ci gaban ya zo kuma ta wannan ɓangaren an samu ci gaba.
Gaskiya ne.
Na'am.
To idan muka ɗauka abin da ya shafi harkar saye da sayarwa a farko, tunda a ƙarshe idan an je saye da sayarwa wannan abin da aka samu shi ne zai juye ya rikide ya koma riba wadda zai shiga lalita gwamnati.
Mm. Mm. Mm.
Tunda dole tana da kaso a ciki, wanda idan ta shiga lalita gwamnati, a ƙarshe kuma zai zama ya shiga cikin kasafi na tattalin arzikin ƙasa. Da farko, idan muka ɗauki misali, ni ina nan, wani yana can China. Kamar a lokutan da suka gabata, irin 'yan kasuwa za su yi kaya, dole sai sun tashi sun je can. Amma yanzu ba buƙatar dole sai ka je. Duk abin da kake da buƙata ta wannan hanya za ka tura, za a turo maka. Za ka tura kuɗin kuma.
Wai yanzu kana zaune, yanzu ina zaune, Malam Umar,
Ai kana zaune kan gadon ka, kafa ka a harɗe, za a turo maka kaya. Kaya sun yi, za a turo maka farashi, ku daidaita, ku ciniki, kai ma ka tura, a tabbatar da ciniki, a turo maka account, ka sa wannan kuɗaɗe ta wannan hanya. Sannan ka sa kuɗaɗe ta wannan hanya, za a ɗauko kayan ka, za a kawo maka inda kake, za a kawo maka. Akwai delivery da ake, za ka biya kuɗi wanda za a zo, akwai tax wanda ƙarshe zai shiga aljihun gwamnati kuma ya rikide ya koma wani kaso daga cikin tattalin arzikin ƙasa. Idan ka ɗauki wannan kenan. A sannan na biyu, idan ka ɗauki abin da ya shafi harkar software ɗin nan, in ka ɗauki harkar software ɗin nan wanda ake misali yanzu, kaga akwai harkar, ko da mu ɗauki ko karatu ne aka yi, ko wasu films ne haka, ko wani wasu shirye-shirye wanda ake ɗora su a YouTube. Idan an ɗora su a YouTube, ƙarshe duk wanda ya sauke, akwai wasu kuɗi wanda za su tafi aljihun wancan wanda suka ɗora, ko kuma in ce kamfanin gaba ɗaya, tunda kamfani ne. Kamfani kuma a ƙarshe shi ma dole akwai wani haraji wanda yake biyan gwamnati, wanda kuma harajin nan zai koma lalita gwamnati ne, zai shi ma kasance wani juzi'i daga cikin tattali na ƙasa baki ɗaya.
Wato idan na fahimta a dunkule ma, wata harka ce wadda amfani ne in amfane ka a ƙarƙashin social media. Wannan mu ɗauki misali yanzu YouTube da ka faɗa, a tun daga kan wanda ya sa, kamfani, gwamnati, kai kanka abin zai dawo kanka.
Ƙwarai da gaske.
Wato a dunkule dai amfanin ta ɓangaren tattalin arziki wani amfani ne wanda yake mai girma.
Wannan shine abin da ne ma shimfiɗa da shi dama.
Shimfiɗa ne ma ke. To mu tsaya iya shimfiɗan kafin mu zauna akan shimfiɗar tamu. A zan koma wajen Malam Aliyu. Malam Aliyu, kaji kowa ya tofa albarkacin bakinsa a irin amfani da social media take bayarwa. A kafin kuma mu koma ɗaya ɓangaren, a kai ma me za ka iya cewa a ta wannan ɓangare, Malam Aminu?
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda bayani ya gabata akan ita wannan social media da ake tattauna akan ta, wato kafafen sada zumunta, babu shakka kamar yadda mai gabatarwa ya bayani, kowane abu yana da salbiyatu nashi da kuma ijabiyatu. Ma'ana yana da amfaninsa da kuma rashin amfani.
To yanzu muna kan amfanin.
To yanzu muna kan amfaninsa. Hakika za a yaba ta wannan ɓangare na amfani, don social media ta kawo amfana da dama, tun daga ɓangaren ilimi, da ɓangaren cigaba, da ɓangaren tsaro, da ɓangaren lafiya, da kowane ɓangare na rayuwa. Wannan ane mata san barka. Misali mu ɗauki ɓangare na farko, shine ilimi. Yanzu da akwai littafin da idan kana neman sa sai ka ɗauki kafa tun daga nan, tun da ana muna Sudan ko wani, sai ka je Saudiya, wani sai ka je Najeriya, wani sai ka je Algeria, wata sai ka je Iraki ma. Kai ƙasar da idan tafiya za ka yi a wancan zamani sai kai kwana da kwanaki baka je ba, amma yanzu kana kan gadonka, a 'yan mintuna za ka yi downloading ɗin shi kuma ka saukar da shi. Kaga wannan abin ayaba ne, amfani ne. Akwai littafin da babu shi ma gaba ɗaya, babu ma inda za a ce a same shi. Kaga wancan akwai shi, inda za a je a ɗauke shi nan ne aiki. To wanda babu shi ma makaɗuɗati ne, babu kwafi ɗin shi.
Wato Malam Ali, keke ka yanzu kenan akwai wata maktaba ta social media da kake da ita banda littattafai da suke ajiye?
Ai akwai ta, amma ni tunda ba da kwamfuta ba zan ce akwai ta ba. Akwai maktaba da ake cewa maktaba ta Shamila. Wannan ta haɗa iya abin da ta samu na littattafai. Duk da ita ba da akwai abin da za a ce babu, amma ta yi ƙoƙari wannan Shamila in wajen tattara littattafai iri daban-daban. Har wannan idan muka ɗauki ɓangaren ilimi, gudunmawar da social media ta baki na wajen ci gaban ilimi na littattafan da za a dosa. Misali ɓangaren tsaro, yanzu idan aka yi mutum fashi ko aka yi mutum wani abu ko aka ɗebe masa kuɗi, kana kira a wayarka, idan ka je kai report, cikin ikon Allah za a je a kama wanda ya yi wannan sata ko kuma wanda ya ɗauki wannan wani abu ko kuma wanda ya wani ta'adda. Duk inda yake, social media ta kawo wannan cigaba, za a je a kama shi. Har wannan ma wani abin cigaba ne. Wajen sannan yaɗa abubuwa, social media tana zaune, idan ana so a yaɗa wata sanarwa ko a yi wani announcement ko a yi wani abu na ci gaba, cikin minti 1 za ka ga an yada. Na Sudan ya sani, na Najeriya ya sani, na Saudiya ya sani, na ko ina dai a faɗin duniya. To irin wa'annan abubuwa suna da yawa inda social media alhamdulillah an samu ci gaba ta nan, ta kawo abubuwan da la ta uddu wala tuhsa, ba za su ƙididdigu ma.
Dan an amfana da su sosai, ana musu samarka kafin a zo kuma ɗaya ɓangaren na ainihin rashin ci gabanta.
Ci gaba. To Malam Alkasim shine bai tofa mana albarkacin bakinsa. Malam Alkasim, a zuwa yanzu a kaji yadda aka ta dai faɗan amfani amfani, kai zuwa yanzu wasu irin amfanoni ka tattara mana? Irin na san yacce kake kallo na lissafa idan ka gaskiya amfanonin da irin sire 90 kawai ba mu 10 a cikin 100.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Kamar da yadda yan uwa suka yi bayani akan amfanuka na social media, kafafen sada zumunta, tabbas amfanukan suna da yawa. To amma ni ma dai a matsayin na ɗalibi zan takaita abin da ya shafi ɓangaren ilimi, kamar yanayin bincike ga mu ɗalibai.
Ake.
Wannan yana taimakawa akan wani kalmomi ko na ayyuka da za ka je ka duba ka samo shi cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. Wanda in labirari za ka tafi zai ɗau lokaci ko kuma ka je ma ka sha wahala wajen samun wannan abu. Amma yanzu da ka rubuta kana buƙatar abu kaza, nan da nan za ka ga bayanai nan na malamai da maganganu, in audio ne, in ma menene ne, za a sauke da daban-daban.
A abin nan gaskiya ne da ya ce za ka ga ana kwana a maktaba nemo littafi da shauran abubuwa. Yanzu kenan awa 24 da ake yanzu, awa bai huce 18 ake a maktaba ba kenan.
Ai zan cewa ba buƙatuwa ma sai ka je wani maktaba, in dai har kana da wani soft mai ƙarfi na data, za ka buɗe komai ka sauke dukkan abin da kake buƙata akan wayanka.
To muna godiya Malam Alƙasim, a inda na san ko da kanan muka tsaya a amfanoninta ya fito na shi wannan social media. A kasancewa dai dama taken shirin namu za mu duba amfaninta ne da kuma rashin amfaninta. A to yanzu kai tsaye za mu dawo ɗaya ɓangaren, shine a kasancewa illoli ko kuma in ce a rashin amfani da wannan social media take haifarwa. A baran fara da wani abu yanzu wanda ya kasance a ruwan dare a mai gama duniya, shine zaka ga yanzu akwai ɓata gari da suka samu wannan social media a suka mai da ita a wani waje na baje kolin su na lalata tarbiyya da kuma shi kansa abubuwa waɗanda suke na ilimi ko kuma shi kansa tsaro da dai shauransu gabaki ɗaya. A Malam Yusuf Karofi, a wasu irin illoli ko kuma in ce rashin amfani ko kuma in ce zagaye da ake yi kusan gabatar da ita wannan harka ta social media ba yadda take ba, kasancewa game yadda yanzu 'yan uwa suka faɗa asalinta dama dai an yi ne don a amfana. To shin me yasa yanzu zaka ga matasa sun mai da kuma ko in ce da shauran mutane sun mai da wannan hanya ta wajen yaɗa barna da shauran abubuwa? Me yake jawo irin haka?
So to kamar yadda ka ambata da na faɗa da farko cewa wannan abu da muka gani ɗaya biyu ne, in ma ka riƙe shi ta hanya mai kyau, in ma ka riƙe shi ta hanya mai sai sa na ji daɗi da ka ce ɓata gari. So yanzu masu kallon mu yanzu za su yi tunanin cewa kamar illolin social media ɗin ma kamar za su fi amfanin ta yawa, wanda kuma ba haka ba ne. Amfanin social media ɗin ya fi illolin ta yawa. Me yasa na ce haka? Illolin wasu ne tsararru daga cikin mutane gurɓata, wanda suke gurɓata abubuwan nan. Na farko, za ga saurayi ne kai yanzu, ka san cewa me ya dace da kai a rayuwa, ma'ana kana da lokaci, kana tunanin cewa kana da lokaci, amma ɗan lokaci ne kake da shi kaɗan. Su iya amfani da wannan dama da kake da shi ta lokacin da kake da shi kaɗan, ita shi ta hanyar alkhairi. Ma'ana me? Eh to ban ce soyayya ta social media ba yi abu, amma ita ta hanya mai kyau. Eh, an haɗa social media, in ma Facebook ko Twitter ko Snapchat, everything da kasan dai na.
To injiniya, tun da ka yi magana ita akan wannan ɓangare na soyayya, a shi kansa ita kanta wani ɓangare ne yanzu mai zaman kanta a wannan ɓangare na social media, inda da yawa za ka ga akwai abubuwa wanda zan ce aji aji ne, har jami'a ma akwai a wannan ɓangare wanda ake gudanar da wasu abubuwa inda ba su dace ba, wanda za ka ga mutum yau a ce mutum an yi aure ma wanda ba a san ma wannan daga ina take wannan, amma wai ka ji an ce abin da ya kama fim ma wasu abubuwan in ka je ana faɗa. To tun da ka ɗauki wannan ɓangaren a injiniya, zan so ka tattauna mana da gaske, shin yanzu wani irin illa aka samu musamman mata wannan ɓangare?
Da farko duka wanda ka ambata, wasu sun yi aure through wannan social media din, wasu sun yi aure da yawa.
Wasu kuma an ɓata aure da yawa through social media da yawa. Me yasa na ce ma? Saboda yanzu muna magana ai ba amfanin ta muke magana ba, yanzu muna magana illolin ta ne.
A auren ma, injiniya, akwai abin da yake na illa a ciki, kasancewa zaka ga da yawa yanzu yana daga cikin illa, zaka ga mutum a ce ya yi aure, wani ma bai taba ganin ta ba sai ran da aka abin nan. Kuma da yawa galiban an fi samun matsala irin wannan irin auren bai fiye daɗewa ba, saboda dama bai san ta ba, bata san shi ba, sai a wani lokaci wanda yake ƙayyadajje sannan ma aka haɗu. To ana haɗuwa zaka ga sannan zai fara tunanin to abu kaza fa ba shi yake so ba, abu kaza ba shi yake so ba. Shi kansa ba ka ganin wannan ba mu iya sa shi a cikin illoli ba?
Eh, to yana ɗaya cikin illoli ma dama cewa daga shi ne. Ni dai inda a nawa fahimta daga shi ne. Tun farko ka fara soyayya da yarinya, zai zama cewa ka san wace ce yarinya, wani ne iyalinta, ma'ana ahalinta duk ka san su. Saboda ba wai irin wayewa ba ne ba kai kana ganin kamar wayewa ne kawai zama cewa social media ita kaɗai ce za ta riƙa haɗa ku. Ni ana fahimta kenan. Na farko ka haɗu da yarinya, ka sanya addinin musulunci ya tanadar. Duk da suna ganin kamar ƙauyanci na ka ce dole abu ya ka ba addinin musulunci sannan za ka sani. Eh, ka haɗu da ita, eh, ka je social media, Allah ya sa ka haɗu, ka same ta, ka sami iyalinta, ka tambaye ta ya ake, ka san cewa mi san cewa kana ciki. Ma'ana mi wanda shi zai baka damar cewa ka ga shin daman ba da makeup ɗin kaɗai kake ganin ta ba, shin daman ya surar take dama haka take, ko kuma tana da matsala, abubuwa da yawa. Ita ma ta ganka haka ke, ba wai kawai hoto take gani, saboda hoto yana ƙarya.
Banda in da kai baya a Malam Yusuf, wato shi kansa ta yacce ma za ka fara magana da ita an fara karya ka'ida kenan, tunda baka nemi izini ba wajen iyayenta da shauran abubuwa, kawai kai tsaye an haɗu ne an fara a zantuttuka da ya gashi nan.
Sosai, sai ta ce in ma hakan ya faru, yi ƙoƙari gyara, inda ai kana wani abun kana fara yin ba daidai ba, ka dawo ka gyara. Sai ka je ka gyara, ka fara tambaya, a baka izini, ka zo ka ci gaba da abin da ya kamata. Wannan kenan. Haga me amfani ne wannan. Rashin amfanin shine cewa ka yi auren amma wani social media, social baka rabu da yin social media ba. Ban ce ma kada ƙara aure through social media ba, amma me ka zama cewa ma dama za ka hana matarka social media, kuma bai kamata a ce kana kula wasu mata a social media. So domin kada ka aure ta ka aje ta gida.
To wai yanzu injiniya kenan kana nufin ita wannan social media wani dandali ne kenan na masu aure su dinga kula mata?
An yi da yawa kuma yana faruwa. Nawa aka kashe mazan saboda haka?
To.
Ya faru, an kashe namiji, mace ta kashe shi saboda ta yi tana da zaune da mijinta, amma kuma still yana chatting da wata, wanda kuma gashi ita wannan shine wannan mijinta, wannan kuma ba matar shi bace. Kai bal ma wasu har suna tura tsiraici, wanda haka abun ya kai ya kawo, wanda wannan yayi muni da yawa, wanda kai mai aure ka tura, kai ba ma mai auren ba, kai kanka matashi ka tura ma wata tsiraicin ka ko kuma wata ta turo ma tsiraicin ka. Wanda a yanzu kuma abin da ke faruwa yanzu, wanda na tsaya na duba through social media din yanzu, most especially Twitter, sai Allah ya kawo mu wani lokaci da cewa abu ya fara fitowa a fili. Idan yanzu zaka bi social media daga sati 2 da suka gabata zuwa yan sati 2, abubuwan da suka faru a Twitter, ina mai faɗa maka cewa asirin wasu aka tona da yawa yana da yawa, asirikan da aka tono yana da yawa. Wasu ɗin matasa ne kuma ka diba ga matashi, duk da cewa ya san ba wani lokaci gare shi ba, ya kamata ya amfani da lokacin shi ya abu. Kai ne matashi, ka zo kullum kana matsalar cewa ƙasa ba ta kula da ku, ƙasa ba ta yi maka kaza, amma kada ka manta cewa ma damar kai abu wanda ba Allah bai shar'anta shi kai shi ba, to wala ba za ka ga daidai ba. Dole ne a rayuwa in ma ba a yi maka ba. Wani malami ke cewa kai wannan zina da kake gani ba wai dole ba ne sai ka haihu ka yi auren ka haifa ba, hatta bangon gidanka ma za a zo a yi da shi in kana ganin cewa kai ba za ka yi auren ba gaba ɗaya za ka zauna a kai. So abu ne da ya kamata cewa mu sani cewa dandali na wannan sadarwa an yi shi ne domin amfanin shi ya fi rashin amfanin shi ba. Domin bai kamata a ce matasan mu ba muna yin amfani da wannan damar muna gurbatar da abubuwan da ba su ba ne ba. Sai kuma su ma a fannin malanta bai kamata a ce malamai ba.
To mu Za mu dawo ɓangaren malaman, a inda kai tsaye zan so a in komawa a injiniya. A injiniya, kaji yadda Malam Yusuf ya koro mana a jawabi a kasancewa yanzu a social media an mai da ita wani fanninnika daban-daban. Gashi a injiniya Malam Yusuf ya faɗa mana cewa gashi ana yin abubuwa, musamman soyayya wacce ta kai ma ga aure wanda baya karko, an haɗu ne kawai an abin nan. To injiniya, ta ɓangaren ka, wasu irin illoli kake ganin social media ta bayar, musamman ma ta wajen shirgawa 'yan mata ƙarya, waɗanda abubuwan da babu su kuma a dinga yaudarar su ta wannan? Zaka ga masoyansu na gaskiya suna guje musu, Amma suna tafiya ta ɓangaren social media. Wani za a gan shi ya ɗauki hoto a waje mai kyau, ko kuma ya hau wata mota katuwa, ko kuma ya ce wannan gidansa ya shi nan dai, abubuwa dai daban-daban. A wani irin abu za ka iya tofa mana baki? Duk da dai ana nuna mana za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, to ina ganin ya ce ka riƙe ta haka, injiniya, ɗan tsaya kaɗan ka kurɓi ruwa, nan ba da jimawa ba za mu dawo sai mu ɗora. A masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, nan ba da jimawa ba za mu dawo. A da fatan za a gafarce mu kuma ku ɗan kurɓi ruwa, musamman ma dai ruwa wanda yake mai sanyi, a kafin mu dawo.